Juyin mulki ba shi da wajen zama a yankin Afirka ta Yamma. Matsayar shugabannin ƙasashe da gwamnatocin ƙungiyar ECOWAS kenan, inda suka amince da haɗa kai domin daƙile yaɗuwar juyin mulkin soji, ta'addanci da sauran matsalolin tsaro a yankin. A yayin zaman taro na 68 na shugabannin ECOWAS ne aka cimma wannan matsaya a ranar Lahadi a Abuja, bisa la'akari da yawaitar juyin mulki a ƙasashen na Sahel. Shugabannin sun duba rahoton shekarar 2025 tare da tantance halin tsaro da dimokuraɗiyya a yankin. Taron ya samu halartar shugabannin ƙasashe, mataimakan shugabanni da ministoci daga dukkan ƙasashe da ke a matsayin mambobin ƙungiyar. ECOWAS ta yaba da yadda aka gudanar da zaɓe a Cote d'Ivoire da tsarin da ake bi a shirye-shiryen zaɓen ƙasar Benin. Ƙungiyar dai ta yi Allah wadai da koma bayan dimokuraɗiyya, ta soki juyin mulki a Gini Bissau da yunƙurin juyin mulki a Jamhuriyar Benin, tare da yabawa saurin shiga tsakani da rundunar ECOWAS da goyon bayan sojin Benin, Najeriya da Cote d'Ivoire, Ghana da Sierra Leone. A jawabin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda mataimakinsa Kashim Shettima ya wakilta, ya ce juyin mulki na haddasa yaɗuwar makamai, kuma hakan na barazana ga yankin, yana mai jaddada buƙatar haɗin kai domin daƙile wannan matsalar. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Idan muka dawo ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, Colonel Salisu Muhammad Salisu shine ya amshi tallafin kimanin babura 158 wanda ƙungiyar More ta ba ma gwamnatin CNSP, ba don komai ba domin ƙarfafa harkar tsaro a cikin ƙasar da kuma taimaka ma jami'an tsaro da abubuwan da za su hau wajen shige da fice ko kuma sintiri a cikin ƙasar domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a cikin ƙasar. Wannan babban tallafi ne da kuma nuni da amsa kiran shugaban kasa General Darme Abdulrahman Tchiani na duk wani ɗan ƙasa ya kawo gudunmawar shi wajen gina ƙasa. Babura dai sababbi kamar yadda muke gani a cikin wannan hoton su ne kimanin 158 aka bayar a ranar yau, wato Litinin. Wannan kuma babura za a yi amfani da su wajen raba su ga jami'an tsaro ko kuma in ce Forces de Défense de Sécurité namu na ƙasar Jamhuriyar Nijar, ba don komai ba domin samun abubuwan da za su ringa amfani cikin ƙasar ko kuma cikin garuruwa da dazuzzuka wajen yakar kungiyoyi masu ɗauke da makamai domin tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasar. Wato wannan abubuwa dai abu ne wanda suke da matuƙar muhimmanci kuma suna da tasiri, domin wannan yana ƙara nuni da cewa masu hannu da shuni a ƙasar Jamhuriyar Nijar a shirye suke su ba da gudunmawar su daidai gwargwado, ba don komai ba domin ganin ƙasar ta fita daga cikin kowane irin ƙalubale da take fuskanta da kuma samar da kuma ba ma masu ƙaramin ƙarfi ko kuma masu hannu da shuni sosai dama ganin cewa su ma sun taka rawar gani wajen gina ƙasa. Wannan abu da ake cewa labo sanino ko kuma mu ce zancen ƙasa ne. Wannan abu ya zamanto ruwan dare ga al'ummar Jamhuriyar Nijar, wato duk wani mai ƙaramin ƙarfi har ma wanda baya da komai yana ba da tashi gudunmawar wajen gina ƙasa. Gina ƙasa aiki ne na ɗan ƙasa, babu wanda zai taso daga wajen ƙasa ya zo ya gina mana ƙasa, ko da ya kake, wato ko da kuɗi ko ba kuɗi, ko da lafiya ko ba lafiya, gina ƙasa aiki ne wanda ya zamanto wajibi ga ɗan ƙasa na gari. Wannan shine fatan da muke ga sauran al'umma, za mu ba da goyon bayan mu wajen ganin mun gina ƙasar mu ba tare da dogaro da kowa ba.